Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar yadda muka gaya muku dai, har yanzu muna cikin wannan gari na Gombe kuma muna ta kai ziyarori daban-daban. Ga mu mun je wani babban ofis inda insha Allahu in ba ku yi sauri ba, ba ku yi garaje ba, za ku yi tare da wa muke. Kwamanda, mu ne baka barka da wannan lokaci.
Yawwa.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Abubakar Garba Kwami, mai dawan ƙasar Kwami, sarkin yaƙin maharban Gombe, ciyaman na Giwa Bukkan Daji na Najeriya, amanar Waje na farko.
Babban magana. Tawa. Ka san an ce lokacin da aka yi ruwan nan na ɗufana, duk wanda ya shiga jirgin Annabi Nuhu ya tsira. Ɗan autan mahalba na garin Katsina, gani kuma ga shugaban tahiya na Giwa Bukkar Daji. Ga wuta ga masara. Yau ko za a ga yadda za a ƙare. Kwamanda, al'adar wannan shiri, idan yau ne farkon shigowar mutum, mukan so mu ɗan ji tarihin shi ko da a few minutes ne. Wane ne kwamanda?
To, ni sunana Abubakar Garba. Na zamo sarkin mai dawan ƙasar Kwami sakamakon irin jajircewa na akan kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da kuma duk abun da zai zama zalunci ne ban tare da shi. Hakimin Kwami ya zauna da cabinet nashi, aka bani mai dawan ƙasar Kwami 2003.
Haka. Na'am. To, mai dawa, duk inda aka ce mai dawa, an san harka ce ta abin da ya shafi daji, musamman farauta. Mai dawa, wannan farautai an gada ne ko takakawa aka yi mata?
Eh, mu Kwami tana da tarihi. Ma mutanen Kwami tarihinsu shine maharba ne. Zamanin ana yaƙi, duk inda suka je suka tada gari sai su kafa wuri a wurin. So ni na shafi haular sarautar Kwami, wanda muna iya yin sarautar garin Kwami. So kuma ba a sarki a garin sai jarumi ko jajirtacce.
Duk sarkin da za ka gani a garin, to kawai ba buƙatar ƙarin bayani.
Asalinsa maharbi ne, mayaƙi ne, jarumi ne.
Na'am. Na'am. To, kwamanda, tun da ka yi magana cewa za ku iya yin sarautar Kwami, ka ɗan taɓa farauta ta yawon daji? Kuma in ka taɓa, kamar da ina da ina aka ɗan zaga a nan cikin Najeriya?
Eh, na taɓa farautan da daji. Akwai shi mai dawan Gombe, akwai Alaye, wanda duk farauta da aka kira na gayya, Gadar Maiwa, Takatako, Rumfun, duka dai duk inda aka kira, Dogon Daji, Dogon Ƙarfe, duka ana zuwa da mu a lokacin.
Na'am. Ya kai ka tsinci kanka a matsayin kwamanda na Giwa Bukkar Daji?
Eh to, kamar yadda na tsinci kaina, kamar yadda na gaya ma, ni jajirtacce ne kan kare rayukan al'umma da dukiyan al'umma. Wanda an yi harkar ribibin mu Boko Haram a jihar Gombe, zan ce ma tun Hashidu an yi harkan Udawa. To lokacin da aka yi harkan Udawa, za su zo su tattara matan gari da dabbobi a gari su wuce da su. To lokacin Alhaji Abubakar Habu Hashidu, sai aka bani kwamandan wannan faɗa da Udawan.
Su wa'annan Fulanin da ke shigowa suna abin nan.
Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, ba wanda babu. Akwai vigilante, ni na commanding ɗin wannan Runduna.
Rundunar. Na'am. Ka san akwai nasara, akwai kishiyar nasara, ƙalubale. Daga lokacin da ka tsinci kanka a matsayinka na jagoran wannan runduna, akwai nasarar da ka samu wadda har yanzu in ka tuna kana jin daɗin wannan nasarar? Misali, ƙila a tunda ka yi magana kuna kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, ƙila misali wasu al'umma su zo su kawo maka kuka a ce ma, to kwamanda, wuri kaza an yi abu kaza, ka je ka kai hari a wurin kuma ka ci nasara. Akwai nasarar da za ka iya tunawa?
Eh, nasara, an samu nasara ba adadi. Wanda duk inda aka ce ga munafuki, duk inda muka je Allah ya ba mu nasara a kansa.
Na'am.
Ta ɓangaren ƙalubale fa, akwai ƙalubalen da aka taɓa fuskanta a wannan harka?
Ƙalubale wajibi ne, ai an ce in ka ji wani ba
ba banza ba, haka.
Dole ne ko mu ya mu ma tsakaninmu, wannan bai son ka, wancan bai son ka. Kuma ana ga kaman kai yaro ne a lokacin ma an baka jagoranci. To za ka yi ta samun ƙalubale. Kamar ni da nake gaya ma, wallahi wata ran tun da na fara wannan harkan, in na kwanta, to in na tashi zan samu ko maciji gawa ina kansa, ko kunama ko wani abu.
Ya mutu kana kwance bisa shi?
Eh, ina kwance kan shi. Kaga to alami ne na ƙalubale. In ba dan nisan kwana ba da kuma yawa da kuma tsayuwa da kuma addu'an iyaye, da ba wannan lissafin ake ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya, komanda, an yi magana cewa kana da fasaha ƙwarai ta wajen ƙera abubuwa. A wane ɓangare ka yi shahara a cikin ƙere-ƙeren da kake? Kuma ita ƙiran nan an gada ne ko ko ita ma dai tsintar ta aka yi a bisa hanya?
Eh, ka san kamar yadda na gaya ma, mu da za ka samu sarkin gari shine wanzami. Sarkin gari shine maƙeri.
Kayya.
Sarkin gari shi zai allura ko mene.
Duk shi kaɗai?
Eh, mu gidanmu wannan sarauta da ƙira da harbi duka shine.
duka La hawla wala quwwata illa
So sakamakon ma dawowan 'yan iyaye kakanninmu nan Gombe, tun daga Kwami nan kusa ne, sarautar ne aka rasa, aka ƙauro aka dawo nan Gombe.
La hawla wala Na'am. A matsayinka na wanda kake ƙoƙari a wurin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, yanzu misali in aka ce ga ka ga shugaban ƙasar Najeriya ko ga ka ga gwamnan Gombe, ka ba su shawara kan yadda za a kawo ma Najeriya zaman lafiya, me za ka ce?
Eh, ina da shawari. Kafin wannan na shiga gidan TV na Gombe. Na yi hira, ko da ma a sallan nan ma sun nemi na je na yi goron sallah. So gaskiya ban samu dama ko lokaci ba domin haka harkan al'umma. So kamar yadda ka yi magana, mu dai muna shirye, babu dare ba rana, mun sadaukar da kanmu wa mutanen Gombe da Najeriya gaba ɗaya. Duk lokacin da aka buƙaci tsaro, muna shirye. Kuma ina alfahari da cewa yau, yau wallahi idan za a ce gwamnati za ta ce mu za ta sa a gaba, wallahi duka wannan abun zai zama tarihi.
La hawla wala quwwata illa billah. Kana ganin duk yawan ɓarayin nan na daji akwai da za ku yi maganin su?
Wallahi akwai, babu abun da za su iya yi. So duk abun da za ka yi ba a saka ba, aikin banza ne.
Wannan gaskiya ne. Ana ganin wasu ɓangarori a cikin jihohin Najeriya sukan yi sulhu da ɓarayi. Me ka fahimta a wannan sulhu? Kana ganin ya kamata a yi sulhun ko ko ya abin yake a wurin?
Sulhu bai kamata ba. Yanzu ni da nake ma magana, ina da yara a Zamfara, ina da yara a Sokoto, ina da yara a Najeriya nan, ba inda ban da yara. Yanzu ko ranar Litinin da ya gabata, akwai yara na da tasu ta zo ƙarshe a Zamfara, Wanda sun samu rasuwa, sun rasu a Zamfara, a Kargo.
Allah, Allah sarki, Allah. La hawla wala
Wanda kuma rasuwan da suka samu, alhamdulillah, in kwana ya ƙare babu magani.
Magani.
Wanda sun yi ta harbi ba su samu kansu ba, wuta ba ta kama su ba. Amma sun kama su, da yake an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
ya fi
Mashin 50 aka ce min suka zo.
La hawla.
Sun kama, sun shiga daji da su. Mutum biyun nan yara na ne, wanda sanda suka je ƙarshe suka kira suka ce to sun riga sun samu nasarar kashe su, a je a ɗau gawansu.
La hawla wala
Wanda a Najeriya nan ba inda ba za mu ba da tsaro ba. Mu da tsaro muke kwana kuma da tsaro muke tashi.
To, kwamanda, saboda lokaci kuma na san cewa masu kallo wa'annan abubuwa da suka gani sun san dai an ce wai kamar maza tana ga mazuru in ba haɗa da wawan kallo. Kuma na san suna nan sun tsagu su ga me za a yi. Amma kwamanda, akwai tambayar da nake so in maka ta ɓangaren kamar misali ba da taimako, abin da ya shafi rayuwar al'umma. Tunda na kamar kana harkar magani. Ta wane ɓangare kake ganin za a fara, ko ko wani abu ne kake ganin Allah ya hore maka shi, wanda idan ka bada ana samun nasara game da abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma, kamar misali irin ko ciwon iska ko ciwon daji ko ciwon ulcer ko wani abu dai wanda yake takura ma al'umma? Wani irin abu ne kake gani a ɓangaren ka Allah ya taimaka kana samun nasara?
Wato ni Allah ya ban baiwa da yawa. Gwamnatin jihar Gombe ta ban certificate a matsayin General Doctor Traditional Medicine, wanda dukan wani irin kowane kalan cuta ne, in dai har na ce zan yi, na sa kaina, da izinin Allah za a samu waraka. Abin da ya shafi iska, sammu, jifa, ulcer, magani dai, in an ce general, to gaskiya ina da magunguna da yawa, sai dai kawai in ba a yi niyyar taimakawa mutum ba, ko yanda aka ga yanda mutum ya zo.
Komai da komai.
Ya zo, akwai wanda za su zo neman magani suna cikin damuwa, akwai wanda za su zo su ji kana da magani ne ko baka da shi.
Baka da shi, eh.
So wannan dai muna shirye da shi, muke kwana da shi, muke tashi. Abin da ya shafi maganin tsarin kai da sauransu duka muna taimakawa.
A matsayinka na wanda gwamnatin Gombe ta ba shaida ta cewa ta yarda da kai, ta tantance ka a matsayin doctor na abin da ya shafi traditional. In muka yi magana traditional, an sani abu ne namu na gargajiyance. Wace hanya kuke bi in an kawo maku mai jinya ku gano cewa wannan ga lalurar shi, ga lalurar shi? Tunda kamar yanzu misali aka kai mutum asibiti, kaga suna da kayan gwaje-gwaje da za su gwada a ce wannan diabetes ke damun shi, a wannan ulcer ke damun shi, a wannan kaza ke damun shi. Wace hanya kuke bi kuna gano lalurar da mutum yake ciki har ku ɗora shi akan magani a samu nasara?
Eh, hanyan biyu ne. Wani za mu tambaye ka me yake damunka. Wani za mu tambaya me yake damunka. Wani kuma abun da ya zo a halin mutum bai san halin da yake ciki ba. Akwai kayan aikin da za mu yi amfani da shi mukan gane mene abu.
Na'am. To haka Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Kwamanda Giwa Bukkar Daji a wannan gari na Gombe. An ce Gombawa ɗiba fari, ba a kwana da ku ba an tashi da ku. Kwamanda, an sani cewa mafi yawa abubuwan da ake a tsakar fage, kamar irin wasanni da suka shafi wasan wuta, wasan kaza, wasan kaza, duk wani wasa da ake yi, wani sai an shajja'a shi da kiɗa yake yi, wani kuma ko ba a yi mai kiɗa ba in ya so tsatsuba zai yi. Za a iya yi ko ba a yi kiɗa ba, ko sai an yi kiɗa?
A'a, mu ai ba sai da kiɗa ba. Duk lokacin da muka yi niyyar abu za mu yi abu, kuma kiɗan mu ba zai samu ba.
Ba sai da kiɗa Kawai ganin dama ku ce
In muka yi ra'ayi ko muna son maza ko mutane su kalle mu, to za a mana kiɗa mu yi. Idan ba mu buƙatan fita, ko me za ka yi, mu ba za mu fita ba, Saboda mu ba sabbin yanka ba ne.
La hawla. Allah ya ƙara lafiya, kwamanda. To shikenan, masu kallo, bari in ba kwamanda minti 5 ko 10 don in ga tsarabar da yake ta da ita gare ni kuma gare ku. Kwamanda, ga muka kaga masu kallo.
To kaman yanda yanzu ga ni tare da ɗan autan maharba Jamilu Baushe, a kaɗan daga cikin abubuwan da nake yi, ina ɓoye kurwan mutum, ina ƙona kurwan mutum, ina kama kurwan mutum.
La ilaha illallah. Eh, la ilaha.
Duk Najeriyan nan, idan ba ni na sa ba, ni nake aiki da turami.
La ilaha illallah. Kai.
Ina kama turmi in kafe shi. Idan mutum zan ɗaure wa kurwa, yanda na kama turmin nan, in dai ya tsaya to kurwanka ya kamu.
To yanzu
In buƙata nake yi in taimake ka, to taimako ya tabbata. In buƙata nake na tozartar da kai, to duka wannan za a yi, amma ni ba ni da burin na tozartar da ɗan adam.
La ilaha Yanzu kwamanda, ka a ce a wurin wannan wasa a taimaka ɓoye wani tawakkul saboda ƴan iska.
To babu
Ka kowa ya ganta, ka kowa ya ganta, kwamanda.
To na niyya zan ɓoye kurwa Jamilu Baushe da turame guda uku, wanda ina amfani da turame bakwai ne, wanda insha Allah ko bai nan na niyya na yi alkawari kamar yadda ya ziyarce mu a Gombe, kuma da izinin Allah zan taimaka masa. Zan na niyya yanzu zan kama kurwan Jamilu Baushe. Allah, gani gare ka, ba abin da na iya ba tare da kai ba, kai ne Gafurur Rahim.
Kai kake yin yanda kake so a lokacin da kake so.
Gaskiya ne.
Ma Allah ka ban dama, ka ban baiwa tun ban fi ɗan shekara 7 ba in ke taimaka al'umma. Allah ka ban dama na kama kurwan Jamilu Baushe domin na taimake shi kan taimakon da yake wa al'umma. Kamar yadda ya ziyarce mu, na yi niyya zan taimake shi. Was-sama'i wat-tariq, wa ma adraka mat-tariq, an-najmu saqib, kullu nafsin lamma alaiha hafizun, falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib, innahu ala raj'ihi laqadir, yawma tubla sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir, was-sama'i zati raj'i, wal ardi zati sad'i, innahu laqawlun fasl, wa ma huwa bil hazl, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kama kurwan shi, albarkan Ƙur'ani, albarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Ku kama, ku ɓoye, ku riƙe, ku ɓoye, ku riƙe, ku dafe, ku riƙe, ku ɓoye, ku riƙe, ku dafe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gani gare ku. Akwai abin da za ku ba shi ne? In akwai ku ba shi, baƙonmu ne, ya kawo mana ziyara ne. Taimaka, kamar yadda ya samo mu yadda yanayin yake. Gani gare ku. Me za ku ba shi?
Babban magana. Na'am. Iko naka Allah. Babban magana. Kayya. La hawla wala quwwata illa billah. Alhaji Baushe, kana gani ba? La hawla wala quwwata illa billah. Kai. Babban magana.
Ni kan in kurwata ta ɓoye ai shikenan, saboda 'ya'yan banza. Ofisa, ai kurwar nan ta ɓoye ɓat kan wanda ya ganta. Kai. Masu kallo, Gombawa fa an ce ɗiban fari ba a kwana da su ba, an tashi da su. Gaskiya muna godiya da wannan karramawa da ainihin mutanen wannan gari na Gombe suke ta yi mamu. Kamar da kuke gani dai, muna ta ziyartar su guda guda, kuma kamar da na gaya muku dama, mun shiga jirgin Nuhu fa yau. Duka wanda ya shiga cikin jirgin Nuhu ya tsira. Kwamanda.
Na'am.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
To kwamanda, da farko dai ni a fara miƙa mana saƙon godiya.
Na'am.
Bayan kurwata ta ɓace ɓat, na san in Allah ya sa da kurwata ta shiga duhu, ba wanda zai ƙara ganin ta, albarkar manzon Allah, bari ya cutar da ni.
Da izinin Izininta.
Kuma ga wani saƙo na gani kun tume mi. Kwamanda, ai mana godiya.
Ba komai.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Yanzu kwamanda, a gurguje ko in ce kusan abu na ƙarshe-ƙarshe, aini ake cewa duk na ruɗe, na rasa ma me zan roƙa. Wallahi kwamanda, gaba ɗaya ka ruɗa, na rasa ma me zan roƙa. Ka san wani ƙanina da yake Libya yake cewa wai kai Boshe, magani sai ya kashe ka, duk inda ka je sai ka roƙa. Na ce to ai ba zai yi ba, gama duniya da mara ba sai Allah. In ka roƙa wani wurin bai ba, wani wurin in ka roƙa zai yi.
Gaskiya.
Kaga ko ba a yi komai ba yanzu aka tsaya a rufe min kuro da aka yi kaɗai, an taimake ni.
Za a baka ma magani.
Saboda muna shiga al'umma daban-daban.
Za a baka ma magani.
Kwamanda, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu rufe wannan shirin kwamanda, ina so ka bada buɗaɗɗiyar shawara akan mutane masu harka irin wannan irin taka, ma'ana ta bada magani. Domin mu da muke irin wannan sabgar ta intanet, mutane sukan zo mu da buƙatu. Kamar yanzu na tabbata akwai masu buƙatu da za su bijiro wanda za su so in haɗa ka da su. Akwai waɗanda idan muka haɗa su da mutane, to ba za su yi ma mutane abin da ya dace ba, sai su zambaci mutane. Mu kuma mutane kyautata mu zato da suke yi ya sanya suke yadda da amincewa da mu. Mu kuma duk wanda muka ja layi muka ce mun amince da wannan, to duk wanda za mu ɗauka mu kawo mashi, gaskiyan mu ne, amanan mu ne.
Gaskiya.
Wannan shiri da kaga mun taho mu yi a Gombe, akwai wani babana wanda shine ya ɗauki nauyin mu zo mu ziyarce ku manyan maharba da sauran mutane, mu tattauna domin a hiddo baiwawakin da Allah ya yi muku. Menene kiran ka ga mutane waɗanda suke faɗin cewa suna da magani, amma kuma idan an zo su suke bayarwa ko kuma su bada wanda ba shi ba?
Ni ina jan hankalin duka wani mai magani, ko in ce gidan gargajiya. Domin gidan gargajiya gida uku ne. Gidan maharba, gidan wanzamai, gidan maƙera. Duk abin da kake nema a duniya, in dai a gargajiyance ne, to in ka rasa abun a wa'annan gidan, to ba za ka samu a kowane gida ba.
La hawla wala quwwata. In ka kuskura wannan gidajen.
In dai ka rasa a wannan, duk wanda ka ga ya zama wane, a wa'annan gidajen ya fita.
La hawla wala quwwata illa
In dai abun da ya shafi gargajiya ne. Ina jan hankulan mutanenmu masu maganin gargajiya, ko in ce maharba, ko in ce wanzamai, ko in ce maƙera, domin su ne masu maganin gargajiyan. Ina jan hankulansu, don Allah don Annabi, duk abun da mutum ya zo ya nemi abun, idan baka da shi ka ce baka da shi. Idan kana da wanda yake da shi, to ka bi ka ce to akwai wanda yake da shi, don kowa da abun da ya fi iyawa, kowa da abun da ya sani. Kamar ni da nake tare da kai, wallahi duk abun da mutum ya zo nema ban da shi, ban buƙatan Yawwa.
Cewa akwai shi.
Kuma ni da nake ma magana, ban tsawwalawa, nakan ma ba mutum magani ya je ya gwada, in yayi duk abun da Allah ya bani shine rabona. Sabida ita magani yardan Allah ne.
Wannan gaskiya.
Duk yanda za ka yi ko duk yanda kake ji, wallahi in Allah bai yarda ba, baka isa ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba zai yi ba kuma baka isa ba.
Wannan gaskiya.
Ina jawo hankalin gwamnati da ta duba wannan halin da mutane suke ciki, a nemi 'yan gargajiya, a magance wannan abun kai tsaye. Abun da nake nufi a magance wannan abun kai tsaye, ba wai a ɗebi mutane a kai su daji a kashe su su kashe ba, a'a. Ai gargajiyan nan ana ɗaure gari, ana ɗaure daji.
Ana ɗau
Akwai abubuwan da in gwamnati ta yadda ta sa masu gargajiya suka yi, wallahi wannan faɗan da wannan abun ƙalubalen, wallahi tarihi zai zama.
La hawla wala quwwata illa
Saboda Ko yaya ne da ai babu shi. Me yasa? Saboda ba a bar gargajiya ba, saboda akwai amana.
Akwai amana.
Yanzu an bar gargajiya, sannan babu amana.
La hawla wala
To dole mu muna cikin wani hali, Allah ya cire mu.
To amin saboda Annabi. To haka Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da komanda, kuma komanda ya mama abin arziki. Mutanen nashi kuma su ma sun mama abin arziki. To muna godiya ga komanda, kuma muna godiya ga wannan mutane nashi. Komanda, a ƙarshe akwai wani saƙo da kake so ka isar ma duniya dan ta ji kafin mu rufe wannan shirin? Saboda tana iya yiwuwa ƙila akwai abin da ya kamata in tambaye ka, saboda ajizanci na ɗan adam in manta, kuma ƙila kana so ka faɗe shi. In kana da abin da kake so ka faɗi, mun baka sakan 50.
Ni dai abin da zan faɗi fata ne na alheri wa Najeriya da jihohinmu, da kuma ina ƙara roƙon dukkan gwamnonin Najeriya, don Allah, duk inda kowane gwamna a jiharsa akwai inda ake gargajiya. Idan ana wani buƙatan wannan abun ya zama tarihi, ina roƙon su gwiwa na a ƙasa a matsayina na sarkin yaƙin maharba a jihar Gombe, kuma ciyaman na wannan ƙungiya na Giwa Bukkan Daji, Nigerian Hunters Giwa Bukkan Daji. Gwiwoyina na ƙasa. Mu burinmu a zauna lafiya. Mu burinmu kowa ya kwanta lafiya, ya tashi lafiya. Abun nan da ake tunani zai zo ya gagari kowa, su ma manyan ba za su tsira ba.
La hawla.
Don Allah, a matakin da ake, ni na sadaukar da kaina da rayuwana akan kare rayukan al'umma a Najeriya.
La hawla. Rayuwarka. La hawla wala quwwata.
Kuma duk abun da na sani a gargajiyance, wallahi ƙofa na buɗe, a zo a neme mu, mu faɗi meye ne za a nema da meye za a nema. Wallahi wannan abun tarihi zai zama kaman ba a yi ba.
Na'am. To shikenan komanda, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Masu kallo, ƙofar mu buɗe take ga duk wanda yake buƙatar wani taimako ga komanda, insha Allah zai iya laluba mu a lambar waya da muke sanyawa, kuma ita ce lambar mu ta WhatsApp. Insha Allah idan aka lalube mu, in dai an ba da amana, to insha Allahu za mu zo kafa da kafa ko kuma mu haɗa mutum direct contact da ainihin komanda. Dan Allah masu kiraye kirayen waya, idan fatan alkhairi za ka yi, to ka yi daga inda kake, kai ma kwamanda addu'a, saboda wani lokaci mukan samu matsala da mutane, sai mutane su ce sun kira ba a ɗauka ba. Mu kuma ba mu san haka, ba mu so mu ɓata rayukan mutane, dan muna yi ne domin al'umma. Muna da abubuwan da muke yi, muke sakin su, muna tafiya muna ziyartar wa'annan bayan Allah dan ganin irin baiwawakin da Allah ya musu, domin ita gargajiya ne ma ake a ɓatar da ita. To amma ta hanyar irin wa'annan abubuwan ne ake gane har yanzu da sauran masu asiri. Wasu suna nan babu asiri. Kai ka san dai banza ba za ta tsaye da wa'annan turaman a haka ba, kuma ƙarya ba za ta tsaye da wannan turaman a haka ba. Idan Allah mutane, duk wanda zai fatan alkhairi yayi a inda yake, insha Allah addu'a shi za ta iske komanda, mu ma kuma addu'a shi za ta iske mu. Sannan duk wanda yake buƙatar wani abu a wurin komanda, ƙofa buɗe take, zai iya tuntuɓar mu. In mun ga ya dace mu haɗa shi da komanda, za mu haɗa shi direct contact. Muna godiya komanda, muna godiya.